Bara gurbin yarda, babi na 47. Bismillahirrahmanirrahim. Wallahi wannan shi ne babban dalilin da ya sa na kasa faɗa, kuma wallahi ban san Sharif ɗan Alhaji Garban ba ne, sai daga baya. Amma a yanzu tunda har na faɗa wa Ummi ta ce na bar maganar, to zan bar maganar kawai. Sharif dai ba zan taɓa yafe masa cutar da ya yi min ba. Kina nufin haka za ki zuba ido ya auri Indiyana bayan ya san akwai abin da ya shiga tsakaninku, har ma kin haihu da shi? To ya zan yi Sultana, wallahi Ummi har baki za ta iya yi min idan na bari wani ya ji maganar nan. Ai kuwa wallahi sai na faɗa wa Abba idan har ke baki faɗa masa ba. Wannan ai cutarwa ne. A'a Sultana, don Allah kar ki faɗa wa Abba, mu bar maganar nan a tsakaninmu. Don idan na zama silar rushe auren Indiyana wallahi Ummi sai ta min baki. Indiyana kanta sai ta tsane ni. Kina kallon yacce take ƙaunar Sharif. Wallahi fa sai na faɗa, don idan aka yi shiru Sharif ya ci bilis. Haba mana Anty Maisara, shi ya lalata ki fa. Kuma yanzu ya dawo ya auri ƙanwarki, ina ba zai yiwu ba. Sultana, don Allah ki bar maganar nan tunda har Ummi ta ga ba wani abu ba ne idan ya lalata ni, ya kuma auri Indiyana. Ki bar maganar nan kawai. Anty Maisara, sai da safe. Sultana ta ce tare da juya min baya. Haka na rinƙa roƙonta akan kar ta faɗa wa kowa. Don wallahi banda ta ji da kunnenta da ba wanda zan taɓa faɗa mawa. A ranar barci bai ga idona ba, ko da gari ya waye da zazzaɓi na tashi, ban iya zuwa makaranta ba. Ummi ko a ranar ko amsa gaisuwata ba ta yi ba, ni sai na ga kamar Ummi ta tsane ni. A ranar su Sultana su ma ba su tafi makaranta ba, a faɗarsu ba su da lectures. Hafsa kuwa sai kirana take, inda na ce wa Sultana ta ɗauka ta ce mata ba na jin daɗi. Ko da Sultana ta ɗauka ta faɗa mata, ga mamaki na sai na ji tana cewa Sultana ta kwatanta mata gidanmu, don a handsfree Sultana ta saka wayar. Sultana kuwa ta hau yi mata kwatance, duk da girgiza mata kai da nake, don sai na ji ba na so Hafsan ta zo, don ko kaɗan ba na so mu yi maganar da ta shafi Sharif a gidan. Fuska a haɗe Ummi ta shigo tana za su fita da Indiyana, Sultana ta ɗora mana abincin rana. Daga haka ta fice, Indiyana ta bi bayanta tana min sannu. Suna fita Sultana ta ƙara dawo min da maganar jiya, wai ita fa sai ta faɗa wa Abba, ba za ta iya haƙura ba. A gajiye na ce mata ta bar maganar nan, ta duba ma ta gani tun ba a faɗa ba Ummi ta hau fushi da ni. Ina ga an faɗa. Sultana na ƙoƙarin magana sai ga kiran Hafsa ya shigo wayata. Alama na mata da ta ɗaga wayar. Tana ɗauka Hafsa ta ce ta shigo layin, inda Sultana ta sa hijabinta ta fice. Mintuna a tsakani sai gashi sun shigo har ɗakinmu. Hafsa ce da wata 'yar fara, ina ganin ta a makarantarmu amma ba mu taɓa magana ba. Tashi ne zaune cikin murmushi na hau yi musu sannu da zuwa, inda Hafsa ta zauna a gefena tana dama ba ki da lafiya ne? Mm, kawai yau na tashi da zazzaɓi. Murmushi Hafsa ta ɗan saki ta kalli 'yar farar da ita ma fuskar take ɗauke da murmushi. Tana min sannu da kin san ta kuwa Maisara? A'a, ina dai ganin ta a makarantar mu, Allah bai yi mun taɓa magana da ita ba. Ayya, sunanta Urwatu, a level 2 take. Ƙawata ce kuma 'yar unguwarmu. Ayya, sannunki da zuwa. Murmushi ta sakar min ba tare da ta ce min komai ba. Inda Hafsa ta matso kusa da ni sosai ta fara magana ƙasa-ƙasa. Tana kin san mai yasa muka zo wajenki? To ita ma budurwar wannan Sharif ɗin ce, wallahi yacce ya yaudare ki haka ya yaudare ta. Jiya muna rabuwa da ke muka haɗu, wallahi kamar wasa take bani labarin. Wai wanda ya mata alƙawarin aure bayan ya yaudare ta, ta ji labarin an kai masa kuɗi. Kamar wasa ta hau bani labarinsa. Kawai sai ta nuna min hotonsa a wayarta. Wallahi ina gani na gane shi. Ke kin san matan da wannan Sharif ɗin ya yaudara kuwa? Hafsa, faɗa mata kika yi ni ma ya min fyaɗe har na haihu da shi? Na ce ƙwalla na ciko min a ido. Dan gani nake ta tona min asiri a wajen wata. Inda ta girgiza kanta da sauri tana wallahi ban faɗa mata kin haihu ba. Na ce mata dai ya yaudare ki ke ma kuma ya zo neman auren ƙanwarki. Shi ne fa ta dage tana so ta zo ta ganki ta baki shawara kar ku yadda ku bashi auren ƙanwarki. Murmushin yaƙe ne don har ga Allah ban so Hafsa ta yi magana ta da wata ba. Ina ƙoƙarin magana Urwatun ta matso ita ma tana ki yi haƙuri Maisara. Na san za ki ji wani iri ki yi tunani ko fallasa sirrin ki ta yi a wajena. Wallahi ba haka ba ne. Irin abin da ya yi miki ya min, ko na ce abin da ya min ma ya fi naki muni. Na kuma ji labarin ƙanwarki yarinya ce innocent. Bai kamata ki zuba ido ki bari ya auri ƙanwarki ba. Assalamu alaikum, ku yi haƙuri na yi muku katsalandan. Ciwon yayata ni ma ciwona ne.
Na ji duk maganar da kuke na shigo zan kawo muku ruwa sai na ji maganar da kuke yi na tsaya, na gama ji. Don Allah idan har kina da shaidar da zan iya nuna wa Abbanmu ya hana auren nan don Allah ki bani shaidar na nuna masa. Sultana ta ce tana ajiye ruwa da zoɓon da ke hannunta. Ido kawai na zuba mata ina kallon ta cikin mamaki don a yanzu na gane laɓa kawai Sultana ke yi. Urwatu tashi ta yi tsaye ta hau nuna wa Sultana wayarta da ni nake tunanin hotuna ne da suka ɗauka. Da ido kawai na rinƙa bin su har Sultana ta tura hotunan da ko sha'awar ganin su ba na yi. Ta ƙara da karɓar lambar Urwatun. Daga haka ta fice daga ɗakin. Ko da suka ci gaba da maganar ce musu ne ni dai na bar Sharif da Allah. Kawai su bar maganarsu tunda an sa ranarsa da Indiyana. Ina ga yacce ne maganar ya sa Urwatu miƙewa akan za su tafi ta hau min Allah ya ƙara sauƙi. Ita ta fara ficewa daga ɗakin, inda Hafsa ta fara magana da Maisara. Wallahi Allah ban faɗa mata ya yi miki ciki ba, na ce mata yaudarar ki ya yi, kuma abin da ya sa na faɗa mata don na ƙara jin labari a kansa ne na faɗa miki. Na yadda Hafsa, dama ba na so a ce kowa ya san na taɓa cikin shege na haihu ne. A'a wallahi ban faɗa ba. To shi kenan na gode. Ya kin faɗa wa Ummin taku? Kai na gyaɗa mata tare da ɗan bata labari a gurguje yacce muka yi da Ummi, inda ta ce min kar na ce zan yi shiru na cutar da kaina. Kar fa na manta a yanzu idan na yi shiru hakan na nufin na yadda ba shi ne ya haifi Kulsum ba kenan. Kuma idan Kulsum ta girma dole na faɗa mata waye ubanta, tunda Sharif tun a yanzu ya dage ba shi ya haife ta ba. Daga haka ta fita waje da sauri saboda kiran da Urwatun ke yi mata a waya, inda na ji kamar guduma ta buga min da maganar da ta yi. Tabbas idan na yi shiru Sharif zai ɗauka na yadda ba shi ne ya haifi Kulsum ba, duk da shi ne ubanta ya ƙara sheganta Kulsum. To amma ya zan yi, bayan Ummi ta ce kar na faɗa? Kuka kawai na rushe da shi ina jin kaina kamar ya fashe. Malam Abdullahi. Ido ya zuba wa Sultana yana kallon ta don ba ƙaramin girgiza ya da maganar da ta zo masa da shi ba. Sultana, kin san mai kika zo kike faɗa min kuwa? Wallahi na sani Abba, Sharif dai shi ne ya yi wa Anty Maisara fyaɗe ta kasa faɗa ne saboda gabar da ke tsakaninka da mahaifinsa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu Sharif ne ya yi min wannan aika-aikar kuma ya zo yana neman auren Indiyana? Sultana ƙara gyara zamanta ta yi ta ci gaba da magana da, Abba kar ka ga laifin Anty Maisara, wallahi tsoro ne ya sa ta ɓoye muku a wannan lokacin, don tana gudun ta faɗa baban Sharif ya ƙara amfani da kuɗi ya kulle ka. Na ga idan ban fito na faɗa ma ba haka Ummi za ta tilasta wa Anty Maisara ta yi shiru, ba tare da ka san cewar shi ne wanda ya yi mata fyaɗe har ta haihu da shi ba. Malam Abdullahi kasa magana ya yi saboda tashin hankalin da ya shiga. Ya kasa yadda Sharif shi ne wanda ya yi wa Maisara ciki a baya, ya jefa su a cikin tashin hankali. Duk da ya yafe wa Alhaji Garba amma ya kasa manta zaluncin da ya yi masa. Sanin shi ma ya tafka kurakurai a baya ya sa ya daure ya yafe wa Alhaji Garba. Ashe ba iya shi Alhaji Garba ya zalunta ba, ɗansa ma ya lalata mishi ‘ya. Har ga Allah sanda ya ga Indiyana na yi wa Sharif ya sa ya amince, amma ko kaɗan ba son auren yake yi ba. Don ƙiyayyar da Alhaji Garba ke yi wa talakawa ya sa ya ji ba ya son auren. Ko yafe masan da ya yi a babu yacce zai yi ne, amma ba ya jin zai iya manta abin da ya yi masa a rayuwa. Allah ya yi shi da zuciya da gudun wulaƙanci. Shi ya sa ya fi so ya yi tarayya da inda za a mutunta shi a daraja shi. Matsawar ya hana Sharif auren Indiyana, Alhaji Garba zai yi tunanin yafe masa ne bai yi ba. Duk da Alhaji Garba sananne ne bincike a kan Sharif ba zai yi masa wahala ba. Ya riga da ya san da ƙyar Sharif ya zama nagartacce, don ya san ko don kuɗin Alhaji Garba dole shi ma ya taso a sangarce, ya rasa tarbiyyar da ake son mutum da shi. Baya ga haka ko ya auri Indiyana gani yake daga baya zai iya wulaƙanta ta, tunda ita ɗin ba 'yar masu kuɗi ba ce ba. A ya haƙura ɗin ashe ma shi ya yi wa Maisara ciki, da silar cikin ya fara zubar masa da mutunci a idon mutane. Da wannan dalilin zai samu ya hana Sharif auren Indiyana, don bai san mai yasa yake ji ko an yi auren sai ɓacin rai ya biyo baya ba, don zai ma rinƙa amfani da kuɗin da yake da shi ne wajen yi wa Indiyana yacce ransa ke so, shi kuwa wannan ne ma ba zai ɗauka ba. Maisara kuma a yanzu ba zai ga laifinta na ɓoye musun da ta yi ba, don ya riga da ya san ƙila don ta san gabar da ke tsakaninsu, shi ya sa ta ƙi faɗa masa. Ya kuma gane ƙaddara ya faɗa mata. Ko ya ce laifinsa ne ya shafe ta, tunda har shi ma ya yi zina da 'yar wani dole a yi da tasa.
A yanzu yana da hujja mai ƙarfi da zai hana Sharif auren Indiyana ba tare da an zargi don bai yafe wa Alhaji Garba ba ne, shi ya sa ya hana shi auren. Ya kasa yadda Ajibar da suka so Maisara ta zubar da cikinta, ita ce aka zo da ita ranar da matar Alhaji Garba ta zo. Haka kawai yarinyar ta shiga zuciyarsa, don ko ranar da Sharif ya kawo ta, ji ya kamar kar a tafi da ita. Lallai Allah buwayi ne gagara misali. Allah dai ya ƙaddara ta haka za su haɗu da Alhaji Garba da suke maƙiyan juna. Sultana da ke ta roƙonsa akan kar ya yi wa Maisara faɗa ya ɗaga wa hannu, akan ya ji duk mai ta ce, ta je ta kira masa Maisara. Inda Sultana ta miƙe da sauri ta fice daga falon Azumin, don Azumi ta je asibiti ba ta ɗan jin daɗi. Maisara, tun da su Hafsa suka tafi na tafi tunanin yadda Sharif ya ƙware a yaudara, don Allah kaɗai ya san 'yan mata nawa ya yaudara, ƙila ya yi musu fyaɗe. Don ban yadda don bai auri Urwatu ta taso takanas don ta bani labari ba. Ina zargin ƙila ita ma ya lalata rayuwarta, kamar yadda ya lalata ni. Maganar ma da na ji tana yi wa Sultana wai tana da hoton shi da 'yan mata da yawa. Yanzu ko ba don abin da ya shiga tsakanina da shi ba, bai dace Ummi ta bar Indiyana ta auri Sharif ba, don har ga Allah, gani nake ko ya aure ta sai ya ci gaba da neman matan da yake. Idan har Ummi zan faɗa mata Sharif ne ya min ciki na haifi Kulsum ba ta damu ba, ta ce na ja bakina na yi shiru, ko hotunan ma aka nuna mata ba za ta ƙyamaci auren ba. Burin Ummi dai ta ga mun yi aure, ko ma a yaya ne, wanda na san duk saboda Ummi babba take haka, don a yanzu ba ta ɗagawa kanta hankali a kaina, tunda tana ganin ga Anty Sabrina a zaune ita ma. Idan za mu zauna ita ba ta riga ni aure ba, ba za ta damu ba. Don ko lokacin da Munawwara ta yi aure Ummi babu yacce za ta yi ne a lokacin, amma ta so ita ma Sultana a ce ta samu miji a lokacin ta yi aure. Na fahimci zaman kishi ya sa Ummi take so ta ga 'yan ɗakin Ummi babba ba su fi mu da komai ba. Ko a yanzu da aka sa wa su Sultana rana, daɗi kawai take ji, tana jin daɗi da Indiyana za ta riga Nana aure. Ina baƙin ciki da Indiyana ba ta yi sa'ar miji ba. Ina jin ciwo da Sharif zai zo ya auri ƙanwata bayan ya lalata min rayuwa, na kuma haihu da shi. Har na mutu da wannan baƙin cikin a zuciyata. Shigowar Sultana ɗakin kamar wacce aka jefo ya katse min tunanin da nake, inda na ɗauke hawayen da ban san ma yana zubo min ba. Don a yanzu ko yaya na zauna ni kaɗai sai in ji na sanya kuka. Anty Maisara, ki je in ji Abba. Sultana, ba dai zuwa kika yi kika faɗa masa ba? Na ce cikin tashin hankali tare da miƙewa zaune. Na faɗa masa Anty Maisara, ba zan iya yin shiru ba. Sultana, ya za ki yi min haka? Kin san ni za ki jawo wa faɗa a wajen Ummi. Kin san yanzu Abba faɗan da zai min. Haba Sultana, mai yasa za ki faɗa wa Abba? Ba zan iya biye miki na zuba ido wanda ya lalata rayuwarki ya dawo ya auri Indiyana ba. Baya ga haka Sharif bai dace da Indiyana ba Anty Maisara, don Indiyana ba mazinaciya ba ce ba, Sharif kuwa ba nagari ba ne ba. Don hotunansa da 'yan matan da wannan baƙuwar ta tura min ya fi kala 10. Yanzu don kawai Ummi tana so mu yi aure sai mu yi shiru, mu bar Indiyana ta aure shi. Ai ita ma ba mu yi mata adalci ba. Indiyana tana da manema, ko ba Sharif ba za ta samu wani ta aura. Don haka mu je kafin Ummi ta dawo. Na roƙi Abba akan kar ya yi miki faɗa. Don na faɗa masa dalilin da ya sa kika ɓoye kika ƙi faɗa masa. Ƙirjina na dukan uku-uku na bi bayan Sultana muka je wajen Abba. Da muka ga idonsa ya kaɗa ya yi jajir. Tun kafin ya yi magana na fara da Abba, don Allah ka yi haƙuri ka yafe min. Na kasa faɗa muku wanda ya min fyaɗe ne tun a lokacin saboda na san shirin da ba ka yi da mahaifin Sharif. Kuma wallahi ban san ɗansa ba ne sai daga baya. Abba, na yi kuskure, don Allah ka yafe min. Na fashe da kuka ina jin ƙirjina kamar ya faɗo. Duk da Abba da Ummi sun canza na kasa daina jin tsoronsu. Ban san ma ta yacce zan fara yi masa bayanin haɗuwata da Sharif zuwa yaudarar da Khalid ya min na je wajensa ba. Na san idan na faɗa masa sai shi ma ya min faɗa, kamar yadda Ummi ta yi min jiya. Sai dai ga mamaki na tambaya ta Abba ya yi. Kin tabbata Sharif shi ne ya yi miki ciki har kika haifi wannan yarinyar da ya zo da ita? Wallahi Allah shi ya min ciki, Ajibar da ya zo da ita 'yarsa ce. Dan ba gidan marayu na kai ta ba Abba, a motarsa na je na ajiye ta. Yanzu ya san cewar shi ya yi miki ciki kuma ya zo neman auren Indiyana saboda shi tantirin ɗan iska ne.
Abba, ai yanzu musawa yake akan ba shi ya mata cikin ba, wai abokinsa ne ya mata fyaɗe. Kuma wallahi Abba ya faɗi haka ne don kar a hana shi auren Indiyana. Allah Abba, Sharif ma ba na gari ba ne. Abba, ka ga hotunansa da 'yan mata kala-kala a wayata da ya yaudara. Sultana ta ce tana miƙa wa Malam Abdallah wayarta. Inda Malam Abdallah ya ɗaga mata hannu yana kuje kawai zan ɗauki mataki. Abba, don Allah ba na so Ummi ta yi fushi da ni. Ta ce kar na faɗa wa kowa, yanzu idan ka yi mata magana za ta ɗauka ni na zo na faɗa ma. Maisara, zurfin ciki da ƙumbiya-ƙumbiyar da kika yi ya jawo duk wannan abin. Har wai na ba wa Sharif auren Indiyana. Yau da kin faɗa min tun a lokacin kin san dai ba zan kashe ki ba. Da a yanzu bai isa zuwa neman auren Indiyana ba. Banda Allah ya yi Sultana ta ji komai, da yanzu haka za ki zuba ido na ba wa yaron da ba shi da tarbiyya Indiyana. Wannan zurfin ciki da ƙumbiya-ƙumbiyar nan da kike ba shi da amfani. Godon gaba. Ko mai kike ciki ki fito ki faɗa mana gaskiya. Ba na son ɓoye-ɓoye. Insha Allah Abba ba zan sake ba. Tashi ku tafi. Na san matakin da zan ɗauka. Godiya muka yi wa Abba muka nufo ɓangaren mu, inda mamakin yadda Abba bai rufe ni da faɗa ko duka ba kawai nake. Don na ɗauka ma sai ya fi Ummi yi min faɗa. Har ga Allah na ɗan ji daɗi a zuciyata. Ko da muka dawo ɗakin, maganar Sharif ɗin kawai muke da Sultana, da na rinƙa nadamar ɓoye-ɓoyen da na rinƙa yi ni kaɗai. Ina haɗiyar baƙin ciki. Da a ce duk halin da nake ciki ina faɗa wa Sultana ƙila da na samu sauƙin abubuwa sosai. Sai na ji ina nadamar faɗa wa Hafsa sirrina. Da na sani Sultana na faɗa mawa tun farko. Ƙarfe 4 na yamma Ummi da Indiyana suka dawo. Inda muka ga ashe kayayyaki Ummi ta siyo na kicin. Dama tana ta maganar ɗaukar adashe. Leda manya guda biyu, ɗaya na Indiyana ɗaya kuma na Sultana. Indiyana ce ta fito da kayayyakin ta rinƙa nuna mana, inda muka rinƙa yaba kayan. Sharif kuwa sai kiranta yake a waya don ringiton ma na daban ta sa masa. Sai na ji tausayinta ya rufe ni. Ina ma wani take so haka ba Sharif ba. Ba ta ɗauki wayar ba sai da ta ci abinci ta idar da sallah ta ɗaga wayar. Ta kusan awa ɗaya tana wayar. Sultana kuwa latsa-latsa.
A buɗe yake. Kullum idan mijina zai yi mu'amala aure da ni, ina jin kunya, saboda gabana ya zama kamar rijiya, sannan ga iska yana fita a gabana. Kina fama da wannan matsalar? To wannan sirrin naki ne. Ina wacce take buƙatar maganin matsi na ciki da na waje? Kun san matsin ma kala-kala ne. Akwai matsin da iya waje kawai yake matsewa. Mai gida yana shiga ciki zai ji kamar ya faɗo cikin rijiya. Amma an ji kunya, mai gida yana mu'amala aure da ke yana jin iska na fita ta gabanki kamar wacce take tusa. To idan har kina so ki kankaro mutuncinki da darajarki a kan gadon mijinki, to ga ingantaccen magani na zo muku da shi da muke masa take da kin fi budurwa. Wannan ingantaccen matsi ne da yake matse mace ta ciki da kuma waje, sannan kuma ya saukar mata da ni'ima. Kun san akwai matsin da idan mace ta yi amfani da shi, sai gaba ɗaya ya ƙafe ta, ya tsotse mata ni'imarta. To shi wannan matsin bayan ya matse ki ta ciki da waje, sannan kuma ya saukar miki da ni'ima. Sannan kuma akwai maganin infection a cikinsa. Daɗin daɗawa kuma ga wanda ba sa filin, wato kwata-kwata ba sa sha'awa ko kuma ba sa samun gamsuwa da mazajensu. Su ma za su iya amfani da wannan ingantaccen sirri na kinfi budurwa. Wannan na sha ne saboda akwai matan da suke min complain akan cewa suna son su yi matsi ta ciki da waje, amma kuma ba sa iya amfani da matsin da za su saka a gabansu, sun fi son na sha. Sannan idan har kika sha wannan matsin, ko da a ce mai gidanki ba shi da nisan zango ta ɓangaren kwanciyar aure, to zai ƙara masa ƙarfi ku samu cikakkiyar gamsuwa da jin daɗi. Kar dai ku manta, a duk inda kike a faɗin duniya, za mu iya aika miki magungunanki har inda kike, kama daga kan Nijar, Amerika, Saudiyya, Germany da dukkan ƙasashen da ba Najeriya ba. Sannan ko da a cikin Najeriya kike, ke ma za mu iya aika miki maganinki har inda kike. Idan kuma a garin Kano kike, za ki iya garzayowa shagona domin ganawa da Hajiya Mira kai tsaye. Ga masu buƙatar magungunanmu, Za su iya tuntuɓar mu ta lambobin waya kamar haka: 070 68 55 80 96, wato 07068558096, ko kuma 080 85 81 63 65, shi ne 08085816365. Ga mutanen Maiduguri kuma za su iya tuntuɓar Yaron Gausu da ke garin Maiduguri. Ga mutanen Potiskum su ma za su iya tuntuɓar Abbas da ke nan bakin kasuwa a garin Potiskum.